Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu wanda kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu saurare. To a yau ma mun zo maku da wani sabon littafin Samra wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa, ni kuma taku Fatima Mas'ud na Dabo na kawo maku littafin. Marubuciyar ta fara littafin nata kamar haka. Samra, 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 ya kamata ki sauri ki zo. Abinda mama ta gani ne ya haddasa mata haɗiye sauran maganar da ke bakinta. Turus mama ta ja ta tsaya tana kallon Samra da fitowarta daga akurkin ɗakinta kenan. Baki buɗe take binta da kallo da kayan da ke jikinta masu matuƙar tsada da ɗaukar ido. Idan har bata manta ba, wannan kayan su ne wanda jikar Ammi ta ce ta amso mata wajen Ahmadu Tela jiya. Su ne wanda take burin sawa a yau da safe ta bar ƙasa Najeriya. A cewarta ta fi ganewa ta sa kayan Hausawa kamar yadda kakar tata ta buƙata. Abin mamaki sai ga su jikin Samra safiyar yau ta caɓa uban ado cikin tsadaddan leshin Hanan. Yau ne ta ƙara tabbatar da cewa lallai Samra ta yi nisa, ta cika babbar maƙaryaciya, ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Bata taɓa tunanin rigimar Samra ta kai haka ba, sai yau ta tabbatar. Cikin zafin rai mama ta yi kan Samra tana magana don tun ba yau ba ta gaji da irin wannan rayuwar da take na ƙarya. Yanzu saboda Allah Samra, kayan Hanan da ta ce ki amso mata wajen tela idan zaki wuce shine kika sa wa jikinki? Kina ƙoƙarin fita? To wallahi tallahi ba da ni zaki wannan cin mutuncin ba. Yau ƙaryar taki har ta kai ki sa kayan 'ya'yan masu gida kuma sababbi. Turo baki Samra tai tana ƙoƙarin magana. Bata yi aune ba mama ta zaburo ice tana cewa, wuce ki cire kayan mutane ko na karairaya ki. Wani irin ihu 'yar matashiyar budurwar ta zunduma tare da yin tsalle tana cewa, wayyo gwaggo, zan mutu. Ɓacin rai ne ya sa mama finciko ta da niyyar yi mata dukan tsiya ta cire kayan mutane. Wata 'yar dattijuwa ce ta shiga tsakaninsu tana huci tana wurgawa mama harara. Hannunta riƙe da buta tana gyara ɗaurin zaninta. Da alama a gigice ta fito daga kewayen tana cewa, me zan gani haka uwani? Da ban fito daga kewaye ba kashe ta zaki kenan da wannan rusheshen icen da ke hannunki. Ai ban yi tunanin tsanar da kika yi ma 'yar lele ta kai ki naƙasa ta ba. Kaya ne ta je ta sa. Yanzu saboda Allah dan ta sa kayan 'yar masu gida shine zaki nemi kashe ɗiyarki uwani? Ƙwalla gwaggo ta fara gogewa tana ci gaba da cewa, Allah ya ji ƙan Harisu. Da yana nan ai wallahi ta fi ƙarfin sa kayan nan. Da bata ari na mutane ba, da har zaki ɗaura mata karan tsana. Ke ko kallon irin kyan da kayan suka yi mata baki gani ba, amma kin hauta da masifa. Ai ba datti za ta yi da kayan ba. Sawa za ta yi ta je bakin yama sunan makarantar 'yan lele. Gwaggo ta ida zancen tana washe baki tana kallon 'yar kyakkyawar budurwar da ke bayan ta maƙale black beauty da ita chocolate color. Daradaran idanunta Samra ta juya cike da zaƙuwa da nuna ita 'yar boko ce, wadda ko bakin gate ɗin firamare bata taɓa zuwa ba. Da sunan karatu, ta ce university. Wangale baki gwaggo ta ce, kun ji can tai, maimakon ki gode wa Allah uwani, Allah ya baki kyakkyawar ɗiya sigar masu kuɗi, 'yan hutu, amma sai kika sa wa yarinya ƙahon zuƙa. Duk da bata yi makarantar nan ta zamani ba, Allah ya bata ilimi dan ba mai nuna mata yatsa akan ilimi. Ke ba abin alfaharinki ba ne a ce ta samu miji a can ba, ta rabu da Suleja ta koma Abuja. Kar ki ƙara taɓa min 'yar lele, kaya ne mun sa mun riga mai su, kayan da ko ta sa ba lallai ita mai kayan su mata kyau ba, tunda ai ba wani kyau ya ishe ta ba. Takaici ne yayi wa mama yawa tsaye a maƙogwaro, inda sabo ya kamata ta saba da irin ɗaure mata ƙugun da gwaggo take. Sam ba ta so ta ji laifin Samra. Da ta san abin da Samra za ta dinga aikatawa kenan wajen aikin da ko karen hauka ne ya cije ta ba za ta yi gigin fara zuwa da Samra wajen aiki ba. Jan hannayenta Samra Gwaggo ta yi tana faman bambama masifa kan yarda mama ke wa ɗiyarta baƙin ciki a cewar Gwaggo, suka bar mama sororo tsaye. Ƙara murza hoda Samra ta yi, Gwaggo na shi mata albarka, ta jefa uniform ɗinta a cikin leda.
Ta fito daga akurkin ɗakin Gwaggo. Har a lokacin mama na tsakar gida, takaici na cinta. Ko shiryawar ta kasa balle har ta wuce wajen aiki. To mai ma za ta ce masa idan ta je ba Samra, ba kaya, duk da ba yau ta saba tafiya ta bar Samra ba. Har bakin ƙofa Gwaggo ta rako Samra tana mata Allah ya kiyaye hanya tana washe baki. Wace ce Samra? Samra kyakkyawar matashiyar budurwa ce wadda ba za ta wuce shekara 20 ba a duniya. Kyakkyawa ce ajin farko, Allah ya bata diri mai ɗaukar hankali, kallo ɗaya zaka mata ka san mai kyau ce. Allah ya bata daradaran idanu, tana da ɗan ƙaramin lips daidai bakinta wanda idan ta saki murmushi fararen haƙoranta ke bayyana masu matuƙar jan hankali. Samra mace ce mai cikar gashi da tsawo, ta kasance mace ce mai son kwalliya tun tasowarta. Tun tasowar Samra Allah ya ɗaura mata son a ce mata 'yar gayu, wayayya, ɗiyar masu hali da son nuna wayewa da son taimakon na ƙasa da ita. Duk da su ma ɗin ba wani shi gare su ba, ita dai burinta bai wuce a ce ta yi suna ba. Ga son ƙarya, kowane irin bala'i ta yarda ta shiga akan ƙarya. Wannan dalilin ya sanya sam bata shiri da mahaifiyarta, sai dai kakarta da ke ɗaure mata ƙugu, ga son kwaɓo turanci wanda ko primary school bata yi ba. Tunda tana ƙarama Allah ya yi ma mahaifinta rasuwa, wannan dalilin yasa duk wata ɗawainiyar Salma a hannun mamarta yake da kakarta, wato mahaifiyar babanta. Samra na samun gata sosai wajen kakarta wanda kusan ita ke ɗaure mata ƙugun duk wata ƙarya da take tun tana ƙarama. Duk yadda mama ta so ta hana Samra rayuwar ƙarya ta yi, amma al'amarin Samra kullum ƙara gaba yake. A kullum mahaifiyarta ce ke faɗi tashi. Duk yadda mahaifiyar Samra ta so a ce Samra ta yi karatun boko, abin ya faskara saboda halin rayuwa. Gidan da suke zaune ne kawai rufin asirinsu wanda mahaifin Samra ya bar masu mai ciki uku da kewaye. Da daɗi ba daɗi suna zaune cikin rufin asirinsu. Rayuwa a Suleja sai haƙuri. Su kansu masu kuɗin suke zuwa, hakan yasa ita ma Sulejan akwai tsadar rayuwa, sai dai duk tsadarta bata kama ƙafar Abuja ba. Duk safiyar Allah za ta je Abuja aiki don sama masu abin da za su ci. Gwaggo na kula da Samra daidai gwargwado, a haka suka rayuwarsu faɗi tashi har Allah ya sa ta samu aiki gidan masu hali sosai. Don har mamakin arzikin gidan take so da yawa, tana cewa da a can ta fara aiki da ba abin da zai hana samarwa Samra ilimin boko, don tana samun albashi mai ɗan tsoka. Tunda Ammi ta yi hatsari ta samu matsala a ƙafafunta, komai sai mama ke mata. Wannan shine aikinta a kullum a gidan tsohuwar da take aiki, don ita ce mai gidan da jikokinta guda biyu, mace da ɗan ƙaramin yaro namiji wanda ba zai wuce shekara 10 ba. Ganin ta manyanta ya sa mama cewa ga Samra ta ci gaba da kula da 'yar dattijuwar, ita kuma tana yin girke-girke da sauran ma'aikatan gidan. Tunda Samra ta ƙyalla ido ta ganta gidan, rayuwar ƙaryarta ta dawo sabuwa. Duk da irin wulaƙanci da jikar Ammi ke mata, hakan bai dame ta ba, don haka baya hana ta ɗaukar kayanta ta fice saboda yanayinsu ya zo ɗaya. Sai dai Samra ta fi ta cika ido, shi yasa kayan Hanan ke yi mata ɗas tamkar ita aka yi su. Wannan kenan. Duk wanda ya san University of Abuja ya san makaranta ce da ta ƙunshi 'ya'yan masu hannu da shuni da masu faɗa a ji a ƙasa. Duk inda ka gilma ɗalibai ne ke kai kawo a harabar makarantar, wasu na yunƙurin tafiya gida, wasu na shiga lectures. Yanayin garin ba ƙaramin daɗi yayi ba saboda iskar da ke kaɗawa, kasancewar hadarin da ya haɗu mai yanayi da kamar za a yi ruwan sama. A hankali iska ke kaɗawa, Samra ce ke tafiya a hankali tamkar mai tausayin ƙasa, sai ka rantse da Allah ɗiyar wani sanato ce ko ɗiyar wani mashahurin ɗan kasuwa. Tana tafiya ilahirin jikinta na motsawa, tana daddanna wayar ta ƙira iPhone 8 Plus wadda ta ɗauko wa Ammi jiya da daddare da za ta bar gidan, a cewarta in ta gama ƙaryar yau ta maida. Tana kara wayar a kunne, tana jan ɗan siririn tsaki, tana waige-waige tamkar mai jiran direbanta ko daddy ɗinta. Resting chair ta samu wadda ke harabar makarantar, ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana latsa waya tana shan drinks mai sanyi wanda a cikin 1000 da Hanan ta bata ta yi abin hawa wajen amso mata ɗinki su tai ƙundin bala ta kashe. Miƙewarta ne ya ƙara janyo hankalin maza da ke kai kawo a wajen. Allah ya ma Samra diri mai ɗaukar hankali, inda sabo ya kamata su saba da ganin Samra cikin makarantar, sai dai har yau sun kasa sanin wane department take.
Balle kuma su san wane course take. Gashi cikin su har yau an rasa wanda zai tunkare ta da maganar so ko abota, don kallon ɗiyar masu hali sosai suke mata. A haka har ta ɓace wa ganin su. ‘Yar matashiyar budurwa ce ke saukowa daga steps ranta a ɓace, tana kwalawa kakarta kira cikin yanayin ɓacin rai da shagwaɓa. "Ammi, Ammi, Ammi, wai har yanzu Samra, har yanzu wannan bagidajiyar bata iso ba? Wannan wani irin wulaƙanci ne take min? Bayan na ce mata 12 flight ɗina zai tashi, amma shine za ta shanya ni? Bata san su ne kayan da zan sanya ba ne? Sannan wannan wa zai shirya min kayana da zan fita da su? Na gaji da halin wannan shashashar yarinyar. Yanzu haka tun safe Yaya Mahir ke jira na, kuma kin san halinsa Ammi, ba zai jira ni ba har direba ya kai ni gida ba, kuma kin san ba zai biyo ta nan ba tunda tun jiya ya ce na je gida ban je ba. Yana iya tafiya airport ya bar ni. Abin haushin ko uwar tata bata iso ba balle ita." Cikin zafin rai Hanan ke magana tana kaiwa da kawowa a tafkeken falon Ami wanda ya matuƙar tsaruwa. Ami da ke zaune a dining area saman wheelchair tana breakfast. Kallon ɗaya ɗaya zaka yi ma tsohuwar ka san hutu ya zauna mata. Tana sanye cikin atamfar green mai ratsin white, ta yi matuƙar kyau da ita. Fara ce tas ita, fara ce tas da ita tamkar ba 'yar ƙasa ba. Harara ta watsa wa Hanan ta ce, "Kul da kuma jin kin faɗi wata magana marar daɗi akan mahaifiyar Samra don ba sa'ar ki bace." Turo baki Hanan ta tana gunguni. Amina aika mata da harara ta ce, "Miƙo min wayata na kira Samra na ji ina ta tsaya. Na san akwai dalilin da yasa har yanzu bata iso ba. Da na san haka za ta faru, ai da Tanko direba na sa ya ɗauko ta. Wannan bagidajiyar kowa aka aika mata sai ta ɓata min lokaci dan ba yau ta saba ba. Na fara gajiya da halin Samra wallahi Ammi. Dubi yadda hadari ya haɗu. Allah ya sa wani abu ya samu kayana sai na mata wulaƙanci." Kallon da Ammi ta ƙara watsa mata ne ya sa ta shigewa bedroom don ɗauko wayar Ammi. A nan muka kawo za mu dakatar da shirin namu. Sai kuma ku tare mu domin jin ci gaban shirin. Tare da ni, Fatima Mas'ud na Dabo.